Lokacin da shari'a ta ƙarshe aka ce an wanke ka, babu laifi, akramakallah ya samu dama, ya samu 'yanci. Ya ka ji a ranka?
Alhamdulillah, dama abin da nake tsammani kenan daga wajen Allah ta'ala, kuma Allah ya haƙaƙar mana da kyakkyawan zatonmu. Duk da a lokacin muna tunanin komai na iya faruwa.
Za a iya ɗaukaka ƙara.
A ba mu tsammanin dama za su iya cewa sun same mu da laifi. Abin da muke tsammani shine in ma ba su son su yi kes ɗin, za su ja kes ɗin, su ta ja da su. Dama abin da suka sun san ba su da kes dama, amma za su iya ja su ce su samu wani dalili za su daɗe suna yi don su gaba da tsare mu. Don abin da suka yi kenan. Don dama tun asali bai kamata bisa doka amma kai mu a yi ma ƙara namu ba. Tun da wata kotu a nan Abuja ta ce a cikin ba tare da gindaya sharaɗi ba, kuma a biya mu ramuwa, a ba mu ma wurin zama. Suka ƙi bin umarnin kotun. Bisa ƙa'ida dole sai sun bi umarnin.
Yanzu za ka nemi ko a gina maka wani muhalli ɗin a baka diyya da sauransu.
Ai ba ai dama tun ko da muke zaune da su, ko da muke zaune da su, abin da muka ce musu ba, na gaya masu ƙwalƙwalo, ni ba ni bukatan gidanku ko kuɗinku, ku ƙyale ni kawai in yi gaban kaina, illa iyaka. Ni ka gane?
Yanzu suka kawo diyya suka ce gashi,
A'a, ni ban da buƙata. Abin da nake buƙata kawai su ƙyale ni kawai har in yi harkan gabana.
ba za ka karɓa ba.
Ba ni dama can ba da su na dogara ba, kuma har in bar duniya ba zan dogara da su ba. Ba ni bukatan komai daga gare su.
To yanzu kamar kai mece ce fatarka ganin cewar waɗannan abubuwa sun faru, kuma yanzu bisa dukkan alamu an samu lafiya daidai gwargwado, kana iya tafiya, za ka ci abinci da kanka da sauransu kafin irin wancan lokacin, kamar shekaru masu zuwa, kamar menene fatarka, me kake tunani?
To ya rage muna fata wajen Allah ne, tunda rayuwar mu tana hannunsa ne. Da a ci ba don rayuwata tana hannun Allah ba ne, su waɗannan mutane da sun aiwatar da abin da suke so su yi. Amma abin da muke ce musu shine rayuwata ba ta a hannunku, tana wajen Allah ne. Yawwa. Ku
Amma kana ganin wata rana Husainiya da kake da shi a Zaria da abubuwan da ake da su a Gyallesu, wata rana za a dawo a sami irin haka?
Fiye da haka nan ma za a samu. Ka gane, amma da wani walɗi daban. Ko lokacin da suka dira mana, ai akwai gida da na siya a nan kusa da Husainiya. Ka fahimta ai? Da nufin kuma za in gyaggyara shi ne in koma can. Ban yi nan don Gyallesu ɗin a takure nake. Ka fahimta ai? Amma ko yanzu ma ɗin in abin in zauna ne, inda zan zauna mai yiwuwa ya zama ba inda na zauna da ba. Amma dai insha Allahul azim abubuwan da ake yi ba wai lalai gidan kwana ko almin, amma ayyukan da ake yi insha Allah ba wanda za a fasa.
Kuma ana tunanin a Zariyan za a koma.
Ba ko ina da ake aiki, sawa'un a Abuja ne ko a Kaduna ne ko a Zaria ne ko a Kano ko a ina ne, duk abin da ake.
Eh, amma kamar a ce cibiya headquarters ɗin inda Sheikh Ibrahim El-Zakzaky zai kasance, kamar tunda da an san cibiyar ka Zaria, to misali gaba.
Ko ba komai ba zai canza ba insha Allahul azim, sai ma ya canji bisa mai kyau, sai dai ya ƙaru. Ba dai manufarsu dama su ne su kawar da abin ba. Ai ko yanzu ko waye aka tambaya a ƙasar nan, in dai yana da labarin abin da ke faruwa, in aka ce masa ai an kawar, zai ce ba a kawar ba. Don ya san muna nan, ya san kuma abubuwan da muke muna nan muna yi. To shine kuma za mu ci gaba insha Allahul azim.
Yanzu daga ƙarshe wace kira za ka yi ga magoya bayanka da kuma abokan zamanka 'yan Najeriya da ake maƙwabtaka da su da kuma mabiya?
To, na san na gabatar da kiraye-kiraye daban-daban ba a wannan muhallin ba. Su dai 'yan uwa wanda muke tare muna ce masu wannan jarabawa ce, kuma hanya haka ta gada. Illa iyaka a daure, a ci gaba da aiki kamar yadda ake yi, a daure da abin da zai zo. Wannan jarabawan kuma ba ta ƙare ba ne, kamar an wuce wata marhala ne. Sannan kuma su kuma al'umma masu zura ido, mun san kamar yadda muke akwai wanda ba zura ido kawai suka yi ba, wasu sun fito fili sun yi Allah wadai da abin da aka yi mana, sun ce ba daidai ba, amma ƙalilan ne. To mun gode musu wa'annan mutane da suka nuna suna tare da mu, sannan kuma suka ga abin da aka yi mana ba daidai ba ne. Sai kuma wasu mutanen da suka fito fili suka nuna abin da aka yi daidai ne. Na san wasu sun fara canza tunani, saboda lokacin da aka yi abin su ma yanzu daga baya suka ga abin ya shafi kowa. Kowa ma yanzu ba shi cikin abin nan kwanciyar hankali a ƙasar nan. Sha'anin tsaro ya taɓarɓare, kashe-kashe sun yawaita, To su ma sun fara canza tunani. Don idan aka yi mummunan aiki kace daidai ne, kai ma zai zo kanka ne wata rana. Kuma abin da muka gani kenan yana faruwa a ƙasar nan. Sannan kuma sauran al'umma sai mu ce musu to lallai mu wannan kiran da muke na cewa a koma ga addini fa muna yi, kuma lallai ba mu da mafita a ƙasar nan illa addinin mu. Addinin da muke wanda bature ya zo ya gan mu muna yi, ya zo ya danƙara mana wani abu daban, to shine za mu koma ma, shine mafitan mu, ba abin da bature ya zo danƙara mana ba.